Sashen Adabi na Mujallar Taskar Gizago ke gabatar maku da sharhin littafin tarihin rayuwar Alhaji Sule Lamido daga Dr. Bukar Usman OON, kashi na ɗaya. Kuna tare da Bashir Yahuza Malumfashi. Sunan littafi Being True to Myself. Sunan marubuci Alhaji Sule Lamido. Shekarar wallafar littafi 2025. Yawan shafukan littafi 487. Sunan mai sharfi a kan littafi Dr. Bukar Usman OON. Littafin tarihin rayuwar Sule Lamido mai suna Being True to Myself babban saƙo ne na musamman mai zaman kansa. Taken yana magana ne akan mahimmancin mutum ya kasance a zahirinsa na gaskiya kuma mai gaskiya a kansa. Kasancewar mutum mai gaskiya da yarda da kansa yana nufin bayyana kansa daidai da halayensa, darajojinsa da muradunsa na asali. Ana cewa mutum yana gaskata kansa ne idan jin daɗinsa da walwalarsa sun samo asali daga cikakkiyar fahimta da manufa ta rayuwa. Wannan yana faruwa ne idan mutum ya saba gina rayuwarsa da girmama kansa, wanda hakan kan sanya shi ya yi aiki bisa abin da ya yi imani da shi, ba wai don kwaikwayo ko nuna isa kawai ba. Kasancewar mutum mai gaskata kansa ba yana nufin mutum mai bin yarima domin ya sha kiɗa ba ne, ba tare da tantancewa ko tunani ba. Sai dai hakan yana nufin mutum mai bin abin da zuciyarsa ta gaskata masa. Ha kuma yana nufin mutum mai gano abin kirki mai amfani da zai gamsar da shi a cikin rayuwar al'umma. Yana nufin sadaukar da kai ga abin da mutum ya tabbatar a ransa cewa an kira shi yi domin kyautata rayuwar al'ummarsa. Wannan ne ya sa masanin falsafa Aristotle ya ce, rayuwa mai ma'ana ita ce rayuwa ta gaskiya. Rayuwa ta gaskiya ita ce wadda ƙa'idojin ɗabi'a masu ƙima kamar tausayi, karamci, riƙon amana, haƙuri da adalci suke jagorantar halayen mutum na yau da kullum. Wannan ita ce fahimta ta gaba ɗaya game da furucin Being True to Myself, wanda Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma tsohon ministan harkokin ƙasashen waje na Najeriya, ya zaɓa a matsayin sunan littafin tarihin rayuwarsa. Duk da cewa ƙungiyar editoci guda biyar ƙarƙashin jagorancin marigayi Farfesa Haruna Wakili ce ta yi gyaran littafin mai shafuka 487 cikin ƙwarewa, ƙungiyar ta bayyana a sarari cewa dukkanin ra'ayoyi da bayanan da ke cikin littafin na marubucin ne shi kaɗai. Lamido ya bayyana cewa duk da an haife shi cikin wadata, ya taso da tausayi da jin ƙai ga marasa galihu. Yana mai cewa duk da ƙauyensu Bamaina ƙarami ne, bambance-bambancen rayuwa da zamantakewa da tattalin arziki sun kasance a bayyane. Hakika, ya tuna cewa tun yana yaro tausayin nasa har ya shafi dabbobi ta yadda baya iya jure ganin ɗan akuya yana kuka, shi ma sai ya fara kuka. Bayanin nan na cikin shafi na 14 na littafin. Wataƙila wannan tausayi da damuwa ga talakawa ne suka sanya ya zama mutum mai yin suka mai ma'ana a tsawon rayuwarsa, wanda ba wai kawai yana nuna kurakuran yadda ake tafiyar da mulkin Najeriya ba ne, har ma Yana bayar da shawarwarin hanyoyin da za a gyara matsalolin da aka gano. Hakan ya bayyana a shafi na 379 na littafin. Rahotannin yadda Lamido ya yi hulɗa da mutane daban-daban a ciki da wajen Najeriya, ciki har da masu mulki da waɗanda ba sa cikin gwamnati a matakai daban-daban, sun bayyana a littafin sosai. Tamkar Lamido yana yawo da na'urar naɗar murya ko kuma ya kasance ɗan jarida da ke bayar da rahoto kai tsaye. Wannan ya wadatar ya zama takaitacciyar gabatarwa game da halayen Lamido. Za a iya ƙara bayyana hakan ta hanyar zaɓinsa na alaƙar siyasa da ayyukan siyasa. Littafin mai shafuka 487 an kasa shi zuwa gida takwas kuma yana ƙunshe da babi 16. Kamar yadda aka yi tsammani, littafin ya ba da labarin rayuwar Lamido da zamaninsa. Domin nazari, za a iya karkasa ƙunshiyar littafin zuwa manyan sassa uku kamar haka. Sashi na A, haihuwa da rayuwa kafin shiga siyasa. Sashi na B, shiga siyasa da harkokin jam'iyya. Sashi na C, kammalawa. Haihuwa da rayuwa kafin shiga siyasa. An bayar da bayanan da suka shafi batun haihuwar Lamido daga shafi na 1 zuwa shafi na 47 na littafin. Shi Bafulatani ne kamar yadda hotonsa da ke jikin littafin ya nuna, inda yake sanye da malafa wacce aka sani da al'adar Fulani, wadda aka tufka da kaba kuma aka yi mata ado. Yana jin Fulfulde, amma dai harshen Hausa ne yaren sadarwa a tsakanin iyalansa. An haifi Lamido a ranar 30 ga watan Agusta, shekara ta 1448 a Bamaina, wani matsugunin Fulani da kakanninsa suka kafa a kusan shekarar 1904, wato shekaru 10 kafin Turawan mulkin mallaka su haɗa arewa da kudu su kafa Najeriya. Garin Bamaina yana kan hanyar Kano zuwa Maiduguri, wato Route A 237. A da yana cikin jihar Kano, amma yanzu yana cikin ƙaramar hukumar Birnin Kudu ta jihar Jigawa. Garin ya bunƙasa ya zama gunduma, kuma iyayensa ne suka riƙa mulki tun farkon kafuwar garin daga tushe. Duk da cewa Lamido ɗan sarki ne, amma a rayuwarsa bai ɗauki matakan zama hakimi ba, saboda yadda ya tsunduma cikin harkokin siyasa. Ma'ana, ya zama cikakken ɗan siyasa. A yanzu, ɗaya daga cikin 'ya'yansa ne hakimin gundumar. A taƙaice dai garin Bamaina shi ne mahaifar Lamido. Ko da yake Lamido ya fara karatu a makarantar allo tun yana yaro, karatun boko ya kai shi zuwa wasu wuraren. Misali, daga makarantar firamare a Birnin Kudu ya tafi kwalejin gwamnati ta Zaria, wadda yanzu ake kira da Kwalejin Barewa. An ba shi gurbin shiga kwalejin a shekarar 1961 saboda ƙwazonsa kawai. Ya kasance fitacce kuma mai hazaƙa a makarantar. Masu sauraro, a nan za mu ɗiga aya a wannan bunƙasasshen sharhi, sai kuma a karo na biyu domin ci gaba da karanto wannan sharhi. Kada a mance a ci gaba da bibiyar wannan mujalla ta Taskar Gizago.